Masu kallon mu, barkamu da sake saduwa da ku a wannan shiri na lafiyar mu. Suna na Alheri Grace Abdu. Mun kuma ji daɗi da kuka kasance tare da mu a cikin wannan shirin. Muna yi wa al'ummar Krista barka da Kirsimeti. Wannan lokaci lokaci ne na bukukuwan Kirsimeti, wato lokacin da mutane kan yi tafiye-tafiye don sada zumunci da kuma shirya liyafar abinci da sauransu. Cin abinci cikin dangi ko abokai a lokacin bukukuwa abu ne mai daɗi, wanda har yakan sa mutane su mance da ƙa'idojin cin abinci ko kiyaye wasu nau'ukan abinci da suka shimfiɗa wa kansu da nufin zama cikin ƙoshin lafiya a kowane lokaci. Ilyasu Kasimu ya tattauna da likita game da alfanun cin abinci da ya dace a wannan lokaci na Kirsimeti da sabuwar shekara. Ga bayanin likitan.
To, lokacin Christmas lokacin murna ne, wanda mutane suna so da su samu ababa da yawa daban-daban su ci. To, amma a yi lura. Da ka ci abinci, amma ka ci daidai cikinka. Daidai ciki. In ka ci abinci ya yi over, ko ruwa ne ma ka sha ya yi over, za ka yi amai. Ko ba haka ba? Shi yasa lokacin Christmas za ka ga mata da iyalai suna rushing zuwa asibiti. Yaro ya ci abinci ya yi amai, ya yi zawo. To, an ci ya yi yawa. A ci daidai iyakacin tumbinka. In ka ci an jima kaɗan da ka iya maimaitawa. Muna da abinci kashi-kashi. Wasu kan za su je shan barasa. To, wannan barasan ya danganta ga shekarun mutum. In yaro bai kai shekara 18 ba, ai ana faɗa kullum ma a gidan rediyo bai kamata ya sha ba, don ba shekarun shi ba. Ko kai babba ne ma wanda ka kai shekaran ne ma, muna ba da shawari kada a sha ya wuce misali. Domin shekarunka yana tafiya, immunity ka ma yana raguwa. Saboda haka in da ka sha na marmari kwalba ɗaya ko kwarya ɗaya ne ko na dawa ne ko na kwalba ne, kwata-kwata ka sha kwarya ɗaya na marmari shi kenan. Ko ka haƙura, ko ka haƙura. Don ba lalle ba ne. Ana shan shi na jin daɗi ne, amma in ya wuce daɗi, ya wuce misali kuma, to zai kawo maka la'ani. Sannan kuma yaran da ba su kai shekara 18 ba, su suna nan, akwai su Coke, akwai su Fanta, akwai su malt, akwai su abinci wanda za a dafa. Wasu za su dafa sakwara ne a gidansu, wasu za su dafa shinkafa ne, wani kuma zai dafa gwaten wake ne. To, ya kamata in an dafa shinkafa sai a ɗan sa mishi wake a gefe da kuma su ganye, da kuma su ganye. Wannan ganyen in za a sa shi kamar su alayyaho ko su fruit, su lemu, su abarba, su carrot ne ko su watermelon ne, za a slice nashi a sa a gefe. In ka ci abincin nan ɗan daidai, sai ka biye da wannan su watermelon ɗin ko su lemu domin ya taimaka wajen digestion easily. Kar ya kawo ma mutum la'ani. Sha shi daidai, ba wai an ce za ka tara lemu guda 10 a gabanka ka shanye ba ne. In ka samu lemu ka ɓare guda ɗaya ko two pieces, sai ka samu abarba two pieces, sai ka samu watermelon naka two pieces, ka haɗa sai ka sha. A bayan da ka ci abinci ɗan daidai iyakacin rumbun cikinka.